Uwa masu kallon da sauraron mu, barkamu da wani lokaci mai albarka. Muna tare da ku a cikin wannan tasha tamu ta Gatan Marayu TV. Gatan Marayu TV tasha ce wadda take faɗakar da al'ummar musulmi, musamman abin da shafi marayu da maraici. Idan ce marayu, ina nufin waɗanda mahaifansu suka rasu suka bar su suna yara ƙanana, maza ne ko mata. Ya danganta. A ƙarƙashin maraici akan iya samun ita uwar marayu tana iya shigowa saboda raunin da ke gare ta da kuma halin ta samu kanta na damuwa da kuma rashi abin na yau da gobe. A ƙarƙashin maraici, gajiyayyu suna iya shigowa ciki, irin halin da suke ciki da sauransu, wanda 'yan uwa idan kuna bibiyar mu, insha Allah ta'ala za ku ji bayanai akan abin da shayi maraici a cikin wannan tasha tamu ta Gatan Marayu TV. Bayan haka, Gatan Marayu TV tasha ce wadda take ƙoƙarin faɗakar da al'ummar musulmi abin da ya shafi tarbiyya a musulunci. Tarbiyya tun daga su uwaye kansu. Uwaye, ya kamata kai ka samu cewa kanka a cikin ma'ana ka samu ɗaya masu tarbiyya. Dole sai an samu bayanai na malamai da kuma mi Allah ya ce, mi annabi ya ce akan samun tarbiyya ta gari. Tarbiyya ɓangaren abin da shafi ɗiya ko kuma maza ko mata ne, ko tarbiyya abin da shafi yare da zaka aurarwa ko yare da zaka aura. Wannan tasha tana tahe da bayanai akan waɗannan shiraruwa. Tasha Gatan Marayu TV ba ta tsaya haka ba, tana ci gaba da faɗakar da al'ummar musulmi abin da shafi ibada. Idan ce ibada, gona ce mai yawan gaske wadda za mu iya taɓa abin da za mu taɓa ciki, musamman akan abin da shafi ibada, shine tsarki kansa. Ya ɗan adam musulmi wanda Allah ya baiwa lafiya, ya zai addinin shi a cikin ƙoshin lafiya ta. Tasha ta wannan Gatan Marayu TV za ta yi bayani akan abin da shafi su kansu marayu, su kansu ibada, tarbiyya da addinin musulunci da kuma mi ibadodi, ce ibada, sallah, arwala, wankan janaba da sauransu. Ba da ɓata lokaci ba, ita wannan tasha idan kana bibiyar ta, za ta faye ma waye ma da kai abin da ya shafi sha'aninka na rayuwa yau da gobe, na mi rayuwa, ya za ka yi ka ci gaba, ya za ka more ma kanka na abin da ya shafi tsafta, abin da ya shafi rayuwa karantar kanta, neman lahiya da sauransu. Tasha wannan tana tafi da bayanai na malamai daban-daban wanda za su dinga gayyato malamai daban-daban don su tofa bakinsu, albarkacin bakinsu ga abin da ya shafi wannan addini namu. Da fatan Allah ya taimake mu.